Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce akwai buƙatar a bi bayan yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin Tigray na Ethiopia da ƙwararan sauye-sauye domin kawo ƙarshen rikici a yankin. Ofishin kula da kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa bisa ɓarkewar mummunan rikici a lokacin zanga-zanga a Eswatini. An kama mutane da dama yayin wata arangama tsakanin masu zanga-zanga da 'yan sanda a Nairobi, babban birnin Kenya. Hukumomin agaji sun yi gargaɗin cewa ƙaruwar sace ɗalibai a makarantu a Najeriya yana kawo tarnaƙi ga harkar ilimin yara a ƙasar. Asusun UNICEF ya ce kimanin yara 400,000 ba sa zuwa makaranta a arewa maso yammacin ƙasar. Katafaren jirgin ruwan nan da ya tare hanya a mashigar Suez Canal a Masar a watan Maris ya ci gaba da tafiya bayan an cimma yarjejeniyar biyan diyya ga waɗanda suka yi asara.